Idan baka gama ba, babu ruwanka da shi. Idan kana buƙatar ci gaba da yin recording akan abin da ka ɗora, misali, ina ɗaukan muryata a ciki. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke sa masa suna mu koyi sarrafa hotuna. A yau ina so zan yi magana ne akan wayar hannu, wato Android. Ina so zan yi magana akan wata application wadda take da matuƙar muhimmanci ga dukkanin wanda ke amfani da Android. Ko ba komai, ita wannan application za ta taimaka maka wajen ɗaukan sound da sauran abubuwa. Software application ɗin ta burge ni matuƙa domin ta yi kwatanci da sauran softwares na kan kwamfuta, musamman irin su Adobe Audition. Za ka iya fara recording da ita, ka tsaya, idan kai kuskure ka cire kuskurenka, sannan kuma za ka iya gyarawa. Za kuma ka iya fara recording yanzu, ka rufe shi, sai an jima can ko sai gobe ko jibi ka dawo. Musamman masu karanta irin littattafai da sauransu. Kuma sannan software tana ɗaukan sauti mai quality sosai. Ita dai wannan software application, wato ita ce Lexis Audio. Yanzu zan buɗe cikin Lexis Audio, gata. Amma kafin haka, ga wanda yake buƙatar ta, zai je Google Play Store. Idan kana da Google Play Store, ka yi rijista, sai ka shiga, sai ka rubuta Lexis Audio. Kana rubuta, ga ta nan ta fito a ƙasa, gata. Idan ka yi installing ɗinta, za ka ga ta nuna maka open ko update. Gashi ban yi updating ɗinta ba, sai dai bayan mun gama zan. Idan kuma baka installing ba, za ta nuna ma install. Idan ba haka ba kuma, zan saka muku link ɗin wannan application ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon domin ku sauke wannan application ɗin. Duk da mun daɗe, mun ɗan kwana biyu ba mu ɗauko ɓangaren wayar hannu ba. Yawwa. To, ita dai wannan application, zan nuna muku matakai na farko da ake amfani da ita. Bayan ka buɗe ta haka, tana da gurare ga sunan guda biyar. Guri na farko shine wanda yake kalar kore. Shi wannan guri na farko shine na playing bayan kayi recording. Wannan guri na biyu kuma pause ne, wannan na uku recording ne, na huɗu kuma sake yin recording ne, na biyar kuma tsayawa. Bari nuna muku abin da nake nufi. Yanzu a nan kamar haka zan yi recording. Gashi nan na fara recording, ina ɗaukan muryata a ciki. To, zan iya danna stop in tsaya. Zan iya danna wannan in yi playing. Zan iya danna wannan in yi pause. Wannan recording ɗin, idan baka gama ba, babu ruwanka da shi. Idan kana buƙatar ci gaba da yin recording akan abin da ka ɗora, misali, ina ɗaukan muryata a ciki. Yawwa. To, misali bana buƙatar wannan, sai in tsaye da shi haka. Bana buƙatar wannan abin na gaba. Ga wani ɗan cycle nan, sai ka kama shi da hannunka, sai ka jawo shi haka. Sai ka ja wannan haka. Kaga tana da highlight. Sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku, ga cut, ga copy, ga silent. Idan za ka yi silent ɗin shi, za ka yi haka, zai cire. Idan kuma baka da buƙatar shi ne, baka da buƙatar gogewa recording ɗinka ne, baka gama ba, za ka sake danna wannan yellow ɗin. Yanzu haka da na danna, gashi ina ƙara recording ɗinsa. Idan ka tsayar da shi haka, ka gani, ga abin da na sake ɗauka. Haka duk abin da kake son yin recording, a hankali a hankali za ka yi ta tafiya, ka yi recording ɗinka a tsanake cikin sauƙi. Wannan shine babban abin da ya burge ni da wannan application, wato Lexis Audio. A haka kuma akwai gurin gaining, za ka iya ƙaro iya distance ɗin da kake so ta ɗauki muryar. Idan gurin da hayaniya, za ka iya rage shi ƙasa haka.
Idan kuma babu hayaniya, za ka ƙaro shi yadda za ta ɗaukan maka da bass misali ko da ƙarfi haka sosai. Bari in gwada muku bambancin. Yanzu ga abin da na ɗauka na baya. Yanzu na ƙara volume ɗina, sai na sake danna. Gashi nan yanzu ina recording ɗin, ina ɗauka. Idan ka tsayar da shi, ka gani? Kaga wave ɗin, audio wave ɗin yayi daban da wancan audio wave ɗin na baya saboda na ƙara gain. Gashi. Gashi nan yanzu ina recording ɗin, ina ɗauka. To, wannan ita ce Lexis Audio Editor. Wannan application tana da matuƙar muhimmanci a gurin mutane sosai. Kada ku manta ku danna subscribe. Lokaci zuwa lokaci insha Allahu za ku ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyin. Sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.